Masu kallon mu da sauraron mu a faɗin duniya, a yau ga mu ga Kafi Ɗan Bici, ga kuma Mamman Bashir Ɗanliti wanda ya tattaki muka to har wannan asibiti gurin Kafi Ɗan Bici, wanda da yawa mutane idan kun san wannan yaron kun riga kun san shi a faɗin duniya, wanda ana ta ma yaɗa cewa wai yaron ya mutu ya mutu. To Allah ya sa dai ga yaro mun zo mun same shi, ni da Sarki Mamman Bashir Ɗanliti. Mamman Bashir Ɗanliti, ga shi katako har cikin asibitin nan, wanda dai dama ba zuwan ka ne na farko ba. Kuma me zaka ce wa al'umma game da shi kansa wannan yaro da ake ta raɗin cewa ya mutu, gashi mun tako mun zo wannan asibiti a wannan lokaci?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Godiya tabbata ga Allah mai kowa mai komai. Ita damar duniya haka nan take. Duniya haka take. Za ka ga an irin wani abin ya faru, kowa zai faɗi albarkacinsa daban-daban. Wani zai ce kaza, wani ya ce a gidan dambe aka daɓa masa wuƙa, wani ma wanda yake magana cewa wai ya za a bar ƙaramin yaro kamar wanda yake ya dinga dambe. To duka irin abubuwa da kowa na faɗa albarkacin bakinsa.
Na'am.
Kuma yau yaron nan da ba celebrity ba ne, mutane ba su san shi ba, da baya damben nan ba, ba za su san shi ma har su faɗi wannan irin wannan maganganun ba. To wannan abun godiya ne kuma aunawa ne cewa yana da al'umma kuma yana da jama'a wanda suke ƙaunarsa, wanda suke son sa. Idan dama duk mutum baya wuce ƙaddararsa, komai abin da zai zo masa ƙaddara ce. Don haka wannan abin da ya same shi, kaga akwai yara da yawa wanda suke nan. Idan ka je Sabon Gari cikin polo ɗin, za ka ƙananan yara ga su nan barkatai waɗanda sun baro gidajen iyayensu kuma ba su da gatan. Wani da kai nan na kai mutum ya kai 40 a wata biyun nan, wanda yara na gansu suna gagarahiri, a ɗauke su a je a kai su gidan iyayensu, iyayensu yi albarka. To wannan yaro celebrity ne, tunda a cikin karkar sana'arsa da yake yana biyan buƙatarsa, kuma yanzu haka kuma yana taimakawa iyayensa, yana wa iyayensa abin arziki. Kwanan nan ma da babansa ya rasu, ka gani yaron shi ya tsaya daka komai da kuma shi ke kula da uwarsa. To kaga ai abun godiya ne cewa yaro ƙaramin wannan ya dinga tallafawa iyayensa da abin da za su yi, su ci su sha, kuma shi ma ya adana. To kaga abin da ake so kenan. To amma wannan abu da ya same shi ba ya same shi ba ne a gidan dambe, faɗa ne nasu na yara. Tunda shi ma yaro ne kuma shi ma wancan yaro ne. To kaga faɗa da ya haɗa su, tsotsayi ya sa aka latsa a can unguwa. Tunda Ramadan shine ubansu.
Gaskiya ne.
Tunda duk ka zo wani yaro yanzu, ƙaramin yaro wanda yake arewa, to Ramadan shine ubansu. Baban su Ramadan ɗin ya ba ruwan shi, ya ba su ɗaki, tunda ai da karanka kake ganin karan wani.
Gaskiya ne. Haka ne.
Idan babu karanka ba za ka karan wani ba. To kaga suna nan gidan, yawanci duk a nan suke kwana. Yawanci kaga yanzu yaran nan ma an ce yaro mai ladabi da biyayya ne, to zai zauna a gidan. To kaga a nan abin ya faru, kuma ba wani abu ne ba. Allah ya yarda an yi masa aiki. Gashi nan yana lafiya, yana cikin ƙoshin lafiya dan yana magana yana komai. Kuma akwai Dambe Association of Nigeria, Dambe Association of Nigeria sun taimaka sun ba da naira 50,000 akan aikin da aka yi masa, kamar kimanin 300,000, kuma za a ci gaba da siya mai magani. Kuma likitan ya ba da assurance din cewa in Allah ya yarda nan da wata 2 ma zai iya dawowa ya ci gaba da wasansa. Insha Allah.
Insha Allah. To, Kafi Ɗan Bici, sannan ka da farko, ya jikin?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masoya na kudu da arewa da gurmaɗa, kowa ina mai fatan alkhairi. Kuma ina yi wa mai gidanmu Ciyaman Ɗan Liti, ina mai godiya, na gode sosai da abin da ya mun. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa ya gama lafiya.
Kafi Ɗan Bici, aka ce wannan rauni wai a gidan dambe ka ji, ya wannan batu yake?
Gaskiya wannan raunin ba a gidan dambe na ji shi ba. A gidan su Ramadan ne, shagon da muke kwana na waje, a ciki na ji raunin.
Kai kaɗai ka ji raunin?
A wani yaro ne ana ce mai Ɗan Ɓera. To
Wannan yaro ne, babu wani dogon bayani.
Saboda kada ya zamanto cewa saboda yanayin magana, me za ka ce wa al'umma?
Al'umma game da cewa ana tare da
Ka mutu, ka mutu.
A gaskiya ban mutu ba. In Allah ya yarda.
Akwai sauran yaƙi daga musu hannun bala.
Ina nan, ina nan a raye in Allah ya yarda.
Akwai sauran yaƙi. Wai ka san abin da ya sa? Ni abin da nake gani, na ga baban ANPC da sauran mai gari suke waya giwa ta faɗi. Eh, wai gidan ya ƙare.
Ai ina nan in Allah ya yarda, in sha Allah a taya mu da addu'a. Nan da wata 2 Allah ya yarda zan dawo in ci gaba da wasa.
To.
Da wannan ba wai wani ciwo ba ne babba, dan likitan ya ce mun Allah in sha Allahu nan da wata 2 zan iya dawowa wasa.
To,
Ni yanzu abin da zan ce ɗaya ne. Musbahu, masoya waɗanda suke ƙaunar Kafi Ɗan Bici, masu mai fatan alkhairi. To su mai fatan alkhairi, wanda za su ɗan bashi ɗari da kwabo tunda yanzu yana jinya, kuma shi yake taimakawa Iyayen da sauran abubuwa. To ga hannun Musbahu Kano nan dai, ko nawa ne aka turo Musbahu Kano zai ba da. A taimaka masa ya dinga dan samun dan abin da zai ƙara jin ya koma da tatar ko ya kace na ga wuyar nan naka kai ma eh.
To masu kallon mu duka duka, kun ji mu a gurin Kafi Ɗan Bichi, wanda muna fatan cewa idan Allah ya so yarda, kamar yadda likitan ya bashi cewa in Allah ya so yarda ana cewa zai samu sauƙi.
Yanzu Kafi Ɗan Bichi, da gobe Alhamis muke sa ran in Allah ya yarda a buɗe dan ba a Gwagwalada. Da na so kai bakin aiki a garin, kuma ga ka kai an haife ka a diye kuma ga lamari ya samu, za mu je yanzu yaƙin nan kenan da za a yi Gwagwalada ba kai kaga.
Allah ya kawo, Ba kai, sai Allah ya kawo sauƙi.
Amma na san ka jinjina baka ji daɗin akan wannan yaƙin ba.
Gaskiya na so a ce da ni za a je.
Ka so a ce da kai za a
Dan yanzu ma da su Ramadan suka gaya mun gobe za su tafi, na ji ba daɗi.
To ba komai. A masu kallon mu, insha Allah rabi kun ga yaro dai lafiya alhamdulillah, kamar yadda kuka je muku bayani. Saboda haka insha Allah rabi ku biyo mu game da wannan batu na wannan yaro, kuma Allah yadda muna kowa da kowa fatan alkhairi. Mun gode, Allah saka da alkhairi.
To haka ake.